Mata wayanda suka jajirce akan zabanar Allah, muna roƙonka Allah ka ba mu nasarar wannan zama, Allah ka ba mu nasarar wannan zama. Allah muna roƙonka wannan shari'a, Allah ka tabbatar da ita, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Comrade Muhammad Hamisu Dan Dibga. Ina wakiltar gidan rediyon Muryar Najeriya a nan jihar Zamfara.
Bello Sani, ina wakiltar gidan talabijin na ƙasa, wato NTA Gusau.
Assalamu alaikum. Sunana Bello Muhammad Dosara, ina wakiltar gidan talabijin na Standard Voice.
Assalamu alaikum. Sunana Sirajo Muhammad daga gidan Rediyo Najeriya Pride FM.
Assalamu alaikum. Sunana Ali Abdullahi Sambo daga Zamfara Radio.
Assalamu alaikum. Sunana Shehu Umar, ina rubuta ma jaridu.
Tajdid, Jama'atu Tajdid Islami.
Ɗan uwanku a musulunci Sayyid Ishaqa Kuka Mai Zuma, ina wakiltar Jama'atu Tajdidul Islami a matsayin shugaba.
Nakomiyau a turanci Nakomiyau. Sewa.
لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. A press conference on the 23rd year of Sharia declaration in Zamfara State, organized by the to this press conference on the 23rd anniversary of the Sharia in Zamfara State. May the blessings and the salutation of Allah subhanahu wa ta'ala be upon our beloved messenger Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. It is my great pleasure to welcome you all to this important press conference, which was lined up as part of the activities lined up for the 23rd anniversary of Sharia declaration in Zamfara State. As you are all aware, it is exactly 23rd year today, i.e. precisely on 27th October 1999, when the then executive governor of Zamfara State, His Excellency Alhaji Ahmad Sani Yariman Bakura, Sardaunan Zamfara, launched and implemented Sharia in Zamfara State. At that period, not only the state in the country, but the world in general had seen the impact of Sharia in terms of development, like human, spiritual, and the capital development indices that were achieved in the state within shortest possible time. With this, this made almost 12 number other states in the country to follow suit in the launch and implementation in their various states, so that they can also enjoy the dividend of Sharia In their various states. At that period of time, we saw peaceful coexistence among religious adherents and even adherents of different faiths had flourished. We saw the relationship between the leaders and the led had improved. We saw transparency and accountability in stewardship. We also saw how corruption had reduced to the minimum level in the governance. We also saw how crime rate had reduced when Sharia was implemented in those states that implemented it. But as time goes, on the level of implementation of Sharia had started to wane. We are all witness to the repercussions which follow, which include higher level of insecurity, banditry, higher corruption, and mistrust between the leaders and the led. So we here at the Joint Youth Islamic Organization, Zamfara State, felt it high time to review our strengths and wake up from our slumber in terms of Sharia implementation, both at individual, collective, and at governmental level, so we can get back to the good old days and even better. Lastly, as we are now in the era of the politics and the politician and the politician and the general populace and the politician and the general populace to play politics, the bad of rancor, thuggery, and the threat to life, properties, and the honor of all with free and fair election in the county. To the politicians and the political parties, they should know and understand that we at the Joint Youth Islamic Organization, our votes is only meant for those that are ready to implement the Sharia and safeguard the interests of our religion. This is our stand and nothing more. May Allah subhanahu wa ta'ala help us all and bring us security and prosperity to our communities, our state, our country, and the world in general. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Irin wannan taro na ba da bayani ga irin wannan rana ta 23 ga wannan shekara, shekara da shari'a da ta shekara 23 da aiwatarwa a wannan jiha tamu mai albarka, jihar Zamfara, wanda Joint Youth Islamic Organization suka shirya. Mun yi maraba da duk waɗanda ya kasance mun gayyata tun daga malamanmu, mun yi maraba da shugabanni na shari'a commissions, maraba da ƙungiyoyi da suka kasance sun wakilce, suna wakiltar sauran ƙungiyoyi, mazanmu da matanmu 'yan jarida da kuma 'yan uwa musulmi maza da mata, muna gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ƙarin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kasance ya tara mu a wannan wuri ga irin wannan rana ta cikon shekara 23 da aiwatar da shari'a a jihar Zamfara. Aminci ya tabbata ga shugabanmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mun yi godiya da Allah Ta'ala ya kaddare muna da rayuwa, kuma aka sanya mu mu yi wannan taron wanda ya kasance 23 ga shari'a da aiwatar da shari'a a jihar Zamfara. Idan muka ce 23, muna nufin cewa 27 ga watan Oktoba 1999, wato 1999, wanda aka kaddamar da shari'a a nan jihar Zamfara, wanda tun lokacin gwamna wanda ya kasance ya wuce, Alhaji Ahmad Sani Yariman Bakura, ya kaddamar a wannan jiha tamu mai albarka. Kaddamar da wannan shari'a wanda ya kasance jihohi guda 12 sun biyo baya. Mun samu gajiya wadda ba ka iya ƙidayawa cikin takaitaccen lokaci, ci gaba, zama lahiya da sauransu, waɗanda su ma waɗannan jihohi sun biyo baya su ma don su amfana da amfanin da ake samu a cikin aiwatar da shari'a ta musulunci. Tafiya ta yi tafiya, aka fara sha barafasa ko kuma aka fara ja baya, har muka kasance mun shigo wani irin yanayi na za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka amincin da ya kasance tsakanin mabiya da waɗanda ake bi, cin hanci da rashawa da ya kasance mun ji daɗi lokacin da ake aiwatar da shari'a, da sauran yanayi wanda ya kasance ya shafi rayuwanmu, suka kasance suna ta ci baya. Wannan ba ƙaramin ci baya ba ne, kuma abin da ya kamata mu zo gaba ɗanmu, ɗaiɗaikunmu gaba ɗai da gwamnati, mu diba mu gani don mu koma ma kwanukan can da ya kasance mun baro da nasarorin can da ya kasance da muna samu a halin yanzu sun kuce muna. Mun yi amfani da wannan dama mu kirawo 'yan siyasa da kuma waɗanda ke jefa da ke jefa ƙuri'a da cewa a yi la'akari, rayuwa tana da muhimmanci, dukiyoyin mutane suna da muhimmanci, kada wajen yin siyasa ya zamanto an salwantar da rayuwa ko an salwantar da dukiya, a kula da su. Sa'annan a matsayin Joint Youth Islamic Organization muna faɗin cewa ƙuri'anmu za ta je ga kawai ɗan takara wanda muka tabbatar da cewa zai yi amfani, zai amfanar da shari'a gaba, sa'annan kuma ya kare mutuncin musulmi da kuma dukiyarsu. Wannan shine matsayin Joint Youth Islamic Organization. Muna fatan Allah Subhanahu wata'ala ya mayar da mu a wancan lokaci wanda ya kasance mun sha wancan gajiya, kuma ya yafe muna laifukan, tare da fatan Allah Subhanahu wata'ala ya albarkace mu gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Gwamnan da 'yan majalisa da sauransu, magana ce ta ƙila da wama gidan yari, amma duk aka sadaukar ta bakin Malam Ibrahim Kala, wanda shi ma lallai sai a bace shi, ke cewa mun ba da jininmu da rayukanmu da duka abin da muka mallaka ga Allah Subhanahu wa ta'ala, duk abin da zai faru ya faru. Gashi alhamdulillah shekara 23 ana ɗabbakar da shari'a musulunci. Mai girma ciyaman na Joint Youth Islamic Organizations ya yi waiwaye adon tafiya na irin alkhairan da aka samu suka tabbata ɗan ƙanƙanin lokaci, kamar yadda wanda ya kawo shari'a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin shekara 10 kacal da ya yi a Madina ya tabbatar da kafa daula ta musulunci. A tabbatun shekara 13 wanda ya yi a Makka, wannan tattalin sojoji da ake da limamai da 'yan kasuwa da sojoji da sauransu, amma dai zaman kafa daula ta musulunci cikin shekara 10 ne manzo Allah tabbatar da dukkan nasarar da aka samu. Mu ma ɗan ƙanƙanin lokaci sai ga wannan haske na musulunci ya tabbata gare mu. Dama musulunci zaman lafiya shine Islam, daga assalam, aminci Shine al-iman daga al'amnu, sannan al-ihsan, komai za a yi kyautata shi da ihsani. Al-islam, al-iman, al-ihsan suka tabbata. Ya yi godiya ga Allah kuma haka ya kamata. Sannan ya dubo cewa tafiya ta yi tafiya, ana ganin koyaushe abu sai ƙasa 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 yake, ƙasa ƙasa yake, madadin ya donga ci gaba ko da yaushe, wanda yake musamman rashin samun zaman lafiya da rashin samun ganin mutunta juna, wanda har yanzu haɗin kai da aka samu da mutunta juna a Zamfara babu inda ya kai abin da aka samu a Zamfara. To yana son ya ja baya da sauran abubuwa. Lokacin mun samu da tattalin arziki, hatta kai muna iya ba gwamnatin tarayya hatsi ba sai ta biya ba, daga baya ta biya, saboda zakaref, wanda har ya kai ga Juma'a ma ana wa'azin, ana huɗubar Juma'a da magana zakaref da za su dai a kai ga ana iya fafin da gama hatsi ba ta ba da kuɗi ba, sai daga baya ta bayar. To tattalin arziki ya ci gaba, yanzu kuma komai na yin ƙasa ƙasa. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah, mun maka godiya bisa da haka da kai muna, kuma mun tabbata ja bayan da aka ga ana ta samu da gare mu ne ba da gare ka ba ya Allah. Wai ƙarfin naka ba ya rauni ba ne, mu muka yi rauni bisa ga bin shari'arka, kuma alƙawarin ka cewa Allah bai canza abin da ya saba yi ma jama'a sai sun canza abin da su suka saba yi. Da haka muna kira cewa wannan taron da aka yi na abokan aiki 'yan jarida da sauransu ya zama tunatarwa ga dukkan musulmin Najeriya da duniya ga baki ɗaya cewa muna da aiki a gabanmu. Duniya ta rikice, an rasa mahita, duk inda aka lalaba za a ga cewa wurin ya toshe. To inda mahita take, jawabi shine a dawo ga al-islam, a dawo ga shari'a. Wa zai dawo da mutanen duniya kan shari'a? Shine mu musulmi. Suwa za a sa ran su yi jagoranci? Shine waɗanda suke Zamfara, waɗanda muka fara. Don haka ya kamata mu san wannan aiki yana akan mu. Gyaruwar duniya ga baki ɗaya tana a hannunmu mu musulmi. Kuma Allah ya alƙawarin cewa zai taimake mu. Ya ce idan muka tabbatar da bin shari'a, muka tabbatar da addinin mu, to la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim. Allah zai sa mu zama khalifofi a cikin ƙasa, mu adda mulkin komi, kamar da magabatan mu suka samu mulki suka tabbatar da komi. Amma a tsaye da sallah, a tsaye da shari'a, a yi adalci, a san kuma mutuncin juna, a san girmama manya da tausayin na ƙanana. Ciyaman ya yi magana mai muhimmanci wanda yake saƙo ne, kuma ya kamata mu ya zama da gaske muke yi. Duk mai son ƙuri'an mu, mu mutanen Zamfara ba, not only joint use, duk mutumin Zamfara mai son ƙuri'an mu, to ya yi alƙawarin cewa zai taimaka ma ci gaban shari'a musulunci da ci gaban musulmi da ci gaban addininmu na musulunci. Duk wanda yake ya wannan alƙawari, ƙuri'a mun ba mu son ko kwabo. Amma wanda duk ya ga cewa ana da abin da ya fi addini girma da muhimmanci gare shi, to wallahi ko da addu'a muna cewa ba mu da goyon baya gare shi wallahi, balle har mu hito mu je a mai ƙuri'a. Allah mu sai dai in an yaudare mu, kuma in aka yaudare mu Allah na nan, Allah zai amsa mana fansan mu, ko an samu mulkin ba za a kai ga abin da ake so ba. Da haka muna kira ga dukkan musulmi a ji wannan sako na shi Sheikh Malam Sanusi Muhammad Usman cewa dukkan musulmi ya kamata a ce an shekara 23 ana ɗabbaƙar da shari'a, duk duniya mun yi girma, ɗauke mu kamar ɗan ƙware-ƙware mala'iku. To ya kamata mu san cewa ƙuri'an mu ta musulmi ce mai son ci gaban musulunci da musulmi. Ba mu ce za mu cuci kowa ba, amma kuma kada kowa cuce mu. Allah ya ƙara mu addinin musulunci da musulmi ɗaukaka. Allah ya ƙasƙasta kafirci da kafirai. Allah ka saka mu dukkan wanda ya taimako wurin ci gaban wannan shari'a tamu. Allah Ubangiji ya farkar da waɗanda suka yi bacci. Haɗa Allah Ubangiji ya ƙara ma wannan ƙungiya ta Joint Youth Islamic Organization ƙarfi bayan ƙarfin hali. Dan yanzu na tabbatar mafi yawancin abin da ake ƙarfin hali ne. To Allah ƙara masu ƙarfi da ƙarfin hali, Allah ƙara mana imani.
Allah ya kiyaye mu da ci gaban shari'ar mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Allah muna zaɓin shugabanni na ƙwarai wanda za su kula da addinin mu da ci gaban mu rayuwar mu, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Alhamdulillah, mun saurari Dr. Atik da Sheikh Bala Hafiz Zawiya wanda ya gabatar da jawabi.
Manyan nasarorin ta samu shine haɗin kan al'ummar musulmi, wanda da a kafin wannan shari'ar akwai musulman da ba su haɗuwa wuri guda su zauna wuri guda, amma a sanadiyar ƙaddamar da wannan shari'ar sai su zauna ɗaki guda, sun kwanta ɗaki guda, sun shiga mota guda, sun zauna, sun yi musulunci aiki. Don haka wannan haɗin kan wato wani muhimmi ne wanda ya kamata a yi maintaining ɗin shi. Yana cikin kuma wato makasudin ko kuma a ƙoƙarin da ita wannan ƙungiya ta yi ta haɗa kan al'umma, wato wasu ƙungiyoyi na musulmi, ƙungiyoyi ne daban-daban masu tsare-tsarensu daban, sai ta haɗa kansu ta yi umbrella guda. Kaga yana cikin tsarin haɗin kai. Haka nan kamar zan tuna a JTI, ita ma ta haɗu da Jama'atul Musulmi na Sokoto da ainihin TMC ta Ibadan da kuma The Muslim Congress a Lagos, suka haɗa suka yi wata umbrella. Haka ne ya kamata duk musulmi su gane wanda suke da ainihin manufa guda su riƙa haɗuwa, a riƙa haɗuwa don ci gaban musulunci. Don haka zan ba da nawa contribution akan haɗin kan al'ummar musulmi a cikin baitocin waƙa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ya Allah ya Allah, haɗa kai na musulmin duniya. Zan fara faɗar sunan Allah, na daɗa da biɗar buɗin Allah, da salati gun manzan Allah, ashabu da alaye jimla, da musulmi masu biɗar shirya, da nufar alwahid zan fara. Ya Allah ka daɗe ni basira da fasaha domin in tsara waƙar haɗa kai, ciki in yi kira ga musulmin faɗin duniya. Allahu guda ne al'ahadu, makaɗaici ne shi alfardu, mahaliccin komai asamadu, mahaliccin sauro har asadu, wasu masu kashi, wasu masu ƙaya. A gida Najeriya zan fara, na kirayi musulmi ga surura daga kowane sashe jamhura, mu tsaya bisa kyakkyawar fikira, ita ce haɗa kai mai sahura. Hausawa duk da Filaninmu, da Kanuri kaza Yarabawanmu, da Nufawa sada su aucinmu, da ƙabilun ƙauye da birninmu, duka na roƙe mu mu karɓa kira, mu aje bambancin harshenmu da na bambancin al'adunmu, haka saɓanin malamanmu da na saɓani na siyasunmu, mu riƙe ra'ayin da kafin haira. Nan malamai zan fara kira, ulama'u na duka ba gaira, muta'allimu ne ni fa ku lura, ga ta'allumu ma jiya ni fara, in na yi kure ku yi man gyara. Zalunci lalle ne malamai ku shira, ku zamanto ku ne jagora, domin tafiyar mu akan fidira, ba hasada ɗama ubale nukura, kowai yi kure ku yi mai gyara. Zalunci lalle dufai ne, ƙaramin ilimi kuma kunci ne, bin son rai nuna makanta ne, in ba haka nan ba ta yaya ne haɗa kan umma zai zama sharra? Shi bin son rai zalunci ne, shi ko mai yi nasa zalimu ne, la shakka bata da batarwa ne, domin haka tau addu'a shi ne, Allahu ka ba mu dubun lura. Haɗa kai bai zan rufe hanya ba ta ƙiyasi mai inganci ba, in dai ba a yi shi da son rai ba ko niyyar wargaza Islam ba, amma haɗuwar tafi alkhaira. Hakanan haɗa kai ba cewa ce mai imani ingantacce da maras imani tatacce da aƙidoji gurɓatacce, kowa ya riƙe ya ƙi son gyara. Allah, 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 haɗa kai na musulmin duniya. Hannu na na zo da salama, in gai da sarakan Islama, kuma in faɗakarwa mai girma, kun gaji sarautar Islama, hakanan ilimi mai tasira. Ku tuna da su shehu gabaninmu, Usman bin Fodiyo kakanmu, ya yi niyyar gyara ƙasashenmu, ya yi tajdidin addininmu, bisa ƙarfin Allah ya yi nasara, aka tsara shari'o'in Allah.
Aka shimfiɗa mulki na adala, aka samu aminci da kafala. Turai suka kawo mana illa, suka rosa zaman mu akan fidira. In sun tafi yanzu me ya rage? Mai zai hana bangon da ya tsage? Ku tsaya ku ga cewa mun dage, mun ɗunke kana mu yo waige don komawar mu akan fidira. Wallahi idan ba ku yi haka ba, ba ku sauke haƙƙin Allah ba. Wallahi idan ba ku yi haka ba, ba ku kare mutuncin umma ba, ba ku sauke haƙƙin Allah ba da ya ba ku na jagoranci ba. Fitina ba ta kan rage kowa ba. Hannu ta gani ya zan ƙwanƙwasa baba da kira ni zo ba da bara ba. Kun san kowa Allah ya ba mali ya buɗe masa baba ta shiga aljanna ta konara. Ga shiga an baiwa mutum zaɓi, zai sai aljanna ya sha gwaɓi, koko zai sai wuta ya ta jiki. An zo ranar rafa da ba zaɓi, kuma ya kasaya shi kamora. Lalle mu fitar da kuɗaɗenmu na cikin ramin aljihunmu da akwatun nan taskokinmu da akawun tamban kokinmu domin mu tsare addininmu da kasancewar mu akan fitira. In mun ka iya daɗa mun jefa duka hannayenmu cikin talafa, haka ‘ya'yayenmu da mata fa a cikin ƙangin bauta da zufa ga waɗansu ƙasashe da ishara. Sai mu haka za mu amfana, don sai musulunci ya zauna, duniyar mu ta zauna da lumana, ba zalunci babu khiyana, mu ji daɗi duniyar mu da ukhra. Allah ya Allah ya Allah, mu haɗa kai na musulmin duniya.
Allahu Akbar.
القدير. وبعد، السلام alaikum ya jama'atul musulmi. Mai girma chairman na Joint Organization, mai girma babban malaminmu Dr. Atiku Balarabe, masu girma wakilan ƙungiyoyi na shari'a, sauran maye-mayen baƙi, ina muku sallama ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum. Wato a nan ba na zo a matsayina ba ne na tsohon famanan sakatare na ma'aikatar lamuran addini, a na zo a matsayin wakili na ainihin Liman Muhammad Dan Alhaji, wanda yake shugaban limamai na jihar Zamfara. A cikin wannan ne sako na Liman Muhammad Dan Alhaji, wato abin da ya ce a aiwatar ga 'yan a gabatar, saƙon da ya ce a gabatar ga 'yan uwa musulmi maza da mata waɗanda suka samu halartar wannan taro da waɗanda ba su samu zuwa nan ba, waɗanda a gidajensu ko gonakinsu ko wajen sana'arsu, shine wato kowane musulmi ko namiji ko mace ya san cewa wato ɗabbaka shari'a da aiwatar da shari'a ba ainihin wato aiki ne na mutum guda ba. Wato bi ma'ana aiwatar da shari'a wato wajibi ne na kowane musulmi maza da mata. Wato ita shari'a tamkar ɗaki ne wanda yake hannu guda bai iya tallabarta. Saboda haka shari'a musulunci kamar wanda muka ganin ta faro yanzu kuma wato ana ganin wasu abubuwa waɗanda suka saba ma yadda ake da farko, maimakon a ce abubuwan nan sun ci gaba, to sai yadda mana wasu sun ɗan su kukuce. To a nan ne wato Liman Muhammad Alhaji yana isar da saƙo gare ku cewa wato wannan ne aiki ne namu dubu duka, ba ainihin a ce malamai kawai ba, ko sarakuna kawai ba, ko 'yan siyasa ko ma'aikatan gwamnati. A'a, kowane musulmi wajibin shi ne ya ga wato wani ɓangare yake da alhakin da yake iya isar da wani aiki ko wata magana ko wani abu wanda ya kamata domin ci gaban ainihin wato addinin musulunci ko kuma don ci gaban ainihin shari'a. Kamar da muka sani, ita da shari'a wato tsari ne na Ubangiji Maɗaukin Sarki wanda ya wahayi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake wato ana nufin wato dangantaka, cancanta mu'amala tsakanin mutum da Allah, sannan cancanta mu'amala tsakanin mutum da mutum, cancanta mu'amala Wato ga dukkan komi, hatta da dabba, wato idan mutum da ɗaya da shari'a sai ya ainihin cancantar da al'amarinta kamar wadda Allah ya ce, kamar wadda a cikin Ƙur'ani Allah yake cewa: Bismillahir rahmanir rahim, wa ma min dabatin fil ardi wala da'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum. Wato kamar da Allah yake cewa ba wata ainihin wato dabba ko tsuntsu wanda ke shawagi a birbishin sama tamkar wato suma jama'a ne ko al'ummu ne kamar ku. Wato ana nufin wanda muka ɗauki kawunanmu muna ganin mu mutane ne masu numfashi, masu lalurori, masu kai komo, to su ma dabbobin da Allah ya halitta za ka ga haka suke. Idan an waye gari za ka ga cewa misalin ƙarfe 11 za ka ga masu kiwon shanu an sako su. Idan aka ce ma ƙarfe 6 ta yi, za ka ga shanun nan suna dawowa. Kaga wannan ya kama da yadda muka aiwatar da al'amuranmu. In sahiya ta yi, wani ya tai makaranta, wani ya tai kasuwa, wani ya tai wani gari, wani ya tai gona, wani ya tai ma'aikatarsa. Sannan kuma lokacin da aka tashi aiki ɗin nan sai ka ga muna dawa. Ashe in ka duba za a ga cewa wanda muka aiwatar da al'amuranmu, to haka Ubangiji ya hukunci dabbobi su ma suna aiwatar da nasu. Yanzu idan ka je ga iccen bedi, in ka duba ba za ka ga balbela ko guda ba, amma da an ce ma ƙarfe 6 ta yi, za ka ga duk inda balbela take ta dawo ta komo ainihin wato wurinta wanda yake nan ne za ta kwana. Da an waye gari, kamar wanda muke tashi mu ta wurin aiki, mu ta wajen al'amuranmu, to za ka ga su ma dabbobin nan ko kuma tsuntsayen nan za ka ga ainihin haka suke. Kamar wanda muke tashi mai ƙudurin wani abu daga nan wato har ƙetaren ruwa ko Amerika ko London ko wani wuri, za a ga su ma cikin ainihin dabbobi Allah ya yi waɗanda haka nan. Yanzu misali maiki idan ya ƙudurci yau ga wani abu can wanda ya hanga Amerika, to in ya tashi bai da wata manufa sai ya kai wurin nan, duk wani abu bai tsaye da shi. Kaga waɗannan ƙudurora ne waɗanda ake nuna muna wanda muka aiwatar da al'amuranmu, to haka su ma ainihin dabbobi. Saboda haka shari'a musulunci da Ƙur'ani sun zo da wanda ya kamata ya zama muna ta yadda al'amuranmu ko muna kyautatawa gare su. A haka ne manzon Allah a wani hadisi nashi ya yi umarni da cewa wato idan ma za ka yanka dabba ana son ka koɗa wuƙa, domin mi? Domin ga ka ainihin sa wuƙar da ba ta da kai ka ga labarta da wannan, ko kuma ka kawo ainihin wato wuƙa mai mugun kai wanda in ka zo da duk kayan ka sai ka kace kai. Kamar yanzu misali ya aka je wurin yan kaji, za a ga wani idan an bashi kaza 10 shi yanka, abinda za ka zana kawai yana sara ne yana abin nan. To duk shari'a ta musulunci a cikin Ƙur'ani ta zo muna da cewa wato su ma dabbobi al'ummomi ne kamar mu, kuma yana da kyau mu kyautata zamantakewar mu da ainihin waɗannan ne. Haka kuma wato kowane mutum ya zo ga hadisi cewa wato kowane mutum makiyayi ne, kuma Allah zai tambaye sa da ainihin kiwon nan da yake. Mace wato makiyaya ce da al'amuran gidan mijinta, abin da shafi 'ya'ya da girki da sauransu, da kuma mu'amalar ta addini. Haka kuma ainihin shi ma namiji ko kuma mutum kowane iri, wato Allah zai tambaye shi akan yadda ya gudanar da al'amuran shi. Domin mi? Domin mutum makiyayi ne, kuma Allah zai tambaye shi da abin nan da ya ba shi kiwo yayi ainihin da shi. Waɗannan ne su ne ainihin wato matasai na shari'a waɗanda yake sai mun fara gyara kawunanmu kafin mu ainihin tunanin cewa wato ga wasu abubuwa da ake na asha. Sannan waɗannan abubuwa na asha ko waɗanda ake yi da a ga dai bil adama ne ka yin su. Don haka da zarar muna iya kyautata zamantakewar mu, mu gyara taron mu tsakani da Allah, kamar yadda yanzu malam ya yi magana cewa, kamar yadda dokta ya yi magana cewa ita shari'a abin da ta kusa musulunci da ainihin imani da kuma kyautata. Idan muka zama masu kyautata ga al'amuranmu, idan za mu bauta mu Allah, muna bauta mu Allah tamkar gashi tsaye gabanmu.
Wannan zai kawo wasu kaba'irori mu nisance su. Idan mutum ya san cewa wato yau inda sha giya Allah na kallonsa, ya yi imani da Allah ya bari, to ya ɗabbaka ainihin shari'a. Sannan a shari'a mu san cewa wato kowa ta shafa, musulmi namiji ko mace, a inda duk mutum yake ya ga wani aiki na ta'asa ko aiki na asha, to wajibin shi ne ya bi hadisi na manzon Allah inda yake cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhaful iman. Wato ga abin da ke aukuwa yanzu, sai mutane su ɗauki cewa ita shari'a wato haƙƙi ne kawai na hukuma, haƙƙi ne irin na hizba, haƙƙi ne irin na civil defense, haƙƙi ne irin na gwamnati da sauransu. A'a, shari'a haƙƙi ne na kowa. Wato akwai wata waƙiya da ta auku wata ɗaya ko kuma kwanukan baya da suka wuce, wato a nan cikin tashar Gusau, wanda yake wani takadari da wata takadara sun fito sun nuna cewa su masu iya saɓon Allah ne a kowane irin hali kuma ko gaban wa. Wato mutane suna kallo har mutane suka aiwatar da saɓon Allah nan. Abinda kawai aka yi, suna ganin sun ƙoƙari sun kira 'yan hizba. To wannan bai dace ba. Bai kamata ga musulmi ya tsaye yana kallon ana saɓon Allah ko za a yi saɓon Allah a ce ya kasa ainihin hana. Cikin kuma irin manyan kaba'irora waɗanda Allah ya gaya mana musibinsu, Allah ya gaya mana, ya gwada mana bala'o'in da irin waɗannan musibu suke saukawa, musamman zina. A ce musulmi ɗan musulmi yana iya tsayawa cikin tasha ya ainihin zina da wata fasika. To wannan laihi mutane sun cewa ba su waɗannan mutane ɗaya shawa ba, su kansu suna da laihi na barin a aiwatar da saɓon Allah. Domin mi da za a ce yanzu mutum mahaifinsa adda dukiya, an ka zo an ka aje dukiyar nan, ɓarawo ya zo zai sace ta, ai zai iya kai sani. To ya za a ce za a yi saɓon Allah, mutane musulmi su yi tsaye suna kallo har a aiwatar, kuma su suna ganin su musulmi ne? To wannan ya saɓa ma shari'a. Kuma idan ana son shari'a ta ci gaba, to babu shakka sai an yi tsaye ana iya ƙoƙari kamar yadda manzon Allah ya ce, idan kun ga abin da baya da kyawu, ku ainihin sa hannunku ku gyara. In ba ku iya da hannunku, sa bakinku. In ba ku iya sa bakinku, ku kyamaci abin nan. To sai mun zama muna yin haka, sannan wato shari'ar nan da muke batu za ta ci gaba. Kamar wanda mutane na farko na wannan ainihin republic na huɗu, shine daga 1999 zuwa yanzu, wato an samu wani jangwarzo wanda ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya ɗabbaka shari'a musulunci, ko da zai rasa rayuwarsa ne, ko da zai rasa muƙaminsa, ko da zai rasa dukiyarsa. To mu ma wajibi ne mu zama haka ga duk abin da za a yi. In mun ka zama haka, to ba shakka shari'a za ta ci gaba, domin za a bar shan giya. Suwa ga shan giya? Mutane ne musulmi ke sai da ita, su ne ainihin kayinta, su ne 'yan dakonta, su ne masu kawo ta. Da zarar musulmi sun kyamaci waɗannan abubuwa sun ba su, to sai ga shan giya ya zama tarihi. Haka abin da ya shahi zina, haka caca, haka sata da sauransu. Saboda haka wato a nan ina isar da saƙon Liman Muhammad ɗan Alhaji inda yake cewa wato ɗabbaka shari'a wato aiki ne na kowa da kowa, ba ainihin wanda jami'in shari'a ko ɗan hizba ko ainihin ɗan civil defense ko security ko SS ko police ko ainihin army. A wato wajibinmu ne mu tsaye mu ga cewa shari'an nan wato an ɗabbaka ta. Wato ina ƙarewa, ina concluding da wata ainihin aya da shugabanmu Dr. Atiku Balarabe ya karanta mana cewa wato Ubangiji bai canza wa mutane sai ainihin sun canza da kawunansu. Don haka mu dubi abubuwan da ke aukuwa a faɗin ƙasar nan, a ainihin jihar mu, wanda yake kullum sai ka ji gwammajiya. To sai mu dubi me ya tsakaninmu da Allah wanda ya kamata mu gyara domin waɗannan abubuwa. Duk waɗannan abubuwa da ake yi, ba za mu jira cewa wato Ubangiji sai ya sauko mana gyara ba.
A'a, mu ne za mu duba mu ga waɗanne irin laifuka muka ga Ubangijinmu har ya zamanto al'amari ya zama muna haka. Kullum sai an ce gwammajiya, kullum sai ka ga ta'asa da aka yi ko a garinku ko a ƙauyenku ko a cikin jiharku ko a cikin local government ɗinku ko a faɗin Najeriya. Yanzu abubuwa sun zama ga sunan, yanzu mun kai matuƙar ta'addanci, wato har ya zama wato kamar wani abu wanda an ka amince da shi, wanda an ka yarda da shi, ya zama kamar wani business wanda na karɓaɓɓe. Wato a 'yan kwanukan baya Amerika da Turai sun yi bayanin cewa wato za a kawo farmaki a ainihin garin Abuja, wanda ke duk mai sauraron rediyo in wani bai ji wannan ba wani zai ji wannan. To mu yanzu sai mu danna Najeriya ba mu da wani abu wanda aka addaba mu da shi sai dai a zo a kakkashe mu ko a kakkashe 'yan uwanmu ko a kidnapping nasu, a je ana azabtar da su, ana wulaƙanta su. To nan ya kamata kowa ya dubi abin da tsakanin shi da Allah, mu yi ƙoƙari mu gyara domin mu samu ainihin rahama Allah, mu samu ainihin kauda waɗannan ainihin wato bala'o'a. Da wannan nake cewa dai ina ƙara tunatarwa da cewa shari'a wato aikinmu ne mazanmu da matanmu, ba gwamnati ba, ba ainihin 'yan kasuwa ba, ba ainihin 'yan siyasa ba kawai. Da ƙarshe kuma maluma sun magana akan abin da ya shahi wato ainihin zaɓe. Wato akwai siyasa a cikin addinin musulunci wadda kuma ga shari'a ta bayyana a yi ta. Saboda haka yana da kyau mutanenmu a yi ƙoƙari a bincika a san ya za a yi zaɓe, wa ya kamata ka zaɓa, me ya halayensa, me ya cika alƙawarin shi, abin da ya ce dai zai iya yi da sauransu. Akwai siyasa a cikin addinin musulunci kamar wanda muka san akwai ta da ko sauran ilimoma, ba cikin sauran ilimoma ɗaya suke ba. Akwai wanda Allah ya ce zaɓen gama ga da ya kamata ka yi shi, in ka bi wannan to ka samu mafita. Ko da an samu shugaba mai bijirewa to kai kayan da Allah ya ce, kuma ana ma ƙaunar samun sauƙi ga Allah, domin abin da ake duk ana iya taruwa ga sabon Allah, saboda ba mai cewa don me ake, ba mai cewa a bari, an ja an yi shiru. Wannan ne ya kawo muna waɗannan irin ainihin abubuwa da addaban mu, saboda ba a iya magana, ba mai iya cewa komi, kuma ana tinƙaho da musulunci. Musulunci ai bai ba waɗannan ba, babu wani abu da ainihin wato Allah ya bari a cikin Qur'ani, kamar da Allah ya ce ma farɗa kitabi min shay'in. Don sa I hope I'm right. To Allah yana cewa ba wani abu da ainihin mun ka bari a wanda ba mu rubuta a cikin Lauhul Mahfuz ko kuma a cikin Qur'ani, babu shi. Wata rana ɗan Ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, yana ainihin tafsir sai ya kawo ga ainihin wannan aya, yana ƙarewa sai wani banasare Kirista sai ya ɗaga hannu ya ce yana tambaya. Da ya ce yana da tambaya, sai ainihin wato ɗan Abbas ya ce ya tambaye shi, sai ya ce to a cikin Ƙur'ani Allah ya ce wato bai bar komi ba, komai an rubuta shi a cikin Lauhul Mahfuz. To amma shi bai ji inda aka ambaci ainihin Farisa ba. To daga cikin masu sauraren ainihin tafsir ɗin nan akwai 'yan ƙananan yara, akwai yaro ƙarami wanda bai ko balaga ba, sai ya ɗaga hannu ne ce ma ɗan Abbas yana so ya ba wannan ansa. To shi ɗan Abbas har ya kama zuɓuru ga yaron ga wata ya ɓaro wani abu, amma dai sai ba shi dama ya ce ainihin wato na shi ne wato sai shi wannan yaro ya ɗaga hannu ya yi bayani akan cewa ai ya zai ce ba a ci Farisa ba, ai an yi batun wato wasu mutane waɗanda suka fi kowa saɓon Allah, wanda yake ce inda aka fito wato Farisa babu ainihin wato al'ummar da ta yi saɓon Allah ta, domin Farisa ya zamanto zina wannan ta kuma kamar kwalama wanda yanzu za ka yi ta ka gama tebur.
'Yan takarar waɗanda za su shugabance mu a karo na gaba ya rage namu. Idan shari'ar musuluncin nan muke so da gaske, ba kawai mu ta tarurruka duk shekara ta zagayo muna ta juyayi ba. Don yanzu maimakon murna ya an taru ga yi juyayi ake.
Ana cewa da an samu kaza, yanzu abu ya lalace. To ya kamata mu kalli wannan shawarar kuma mu yi ƙoƙari mai amfani da ita, mazanmu da matanmu, mu isar da saƙon nan duk inda bakinmu da hannunmu yake kaiwa. Muna fatar Allah ya sa tattare da wannan shawarwari da an ka bayar da wannan tunatarwa da wannan taro, Allah ya sa ya zama wani mataki da zai ƙara bunƙasa wannan harka ta shari'ar musulunci. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وارحم محمد وعلى ال محمد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت ورحمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. نستغفر الله، نستغفر الله، نستغفر الله. اللهم انت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والاكرام. اللهم اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا وثبت اقدامنا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل انتشارنا من بعده انتشارا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما، برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم ارزقنا قبل الموت توبه، وعند الموت شهاده، وبعد الموت جنة ونعيما وملكا كبيرا. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين فانصرنا عليهم يا رب العالمين. Ya Allah, ka taimake mu da taimakonka. Allah, ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Marasa lafiya mu na gidan asibiti, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiyar mu, Allah ka sa ta amfane mu. Waɗannan tashi-tashen hankula da rashin zaman lafiya da muke fama da shi a wannan jiha ta mu, Ubangiji Allah ka ɗauke mana. Waɗanda wannan musiba ta haɗa da rayukansu, musulmi, ka gafarta musu. Waɗanda ake tsare da su ana neman kuɗin fansa, Ubangiji Allah ka fanso su, ka dawo da su cikin iyalansu cikin mutunci. Waɗanda suka rasa rayukansu da dukiyansu, Allah ka masayo musu mafifici abin da sun ka rasa. Mu kuma Allah muna roƙon ka ƙara kare, Allah ka ba mu kariya, Allah kada ka jarabce mu da wannan musiba. Masu yin wannan aiki, Ubangiji Allah ka shirya su. Waɗanda ba ka nufin shirya su, Allah ka hutar da mu daga musibar su. Ya Allah, muna roƙonka waɗannan zaɓuɓɓuka da a gaban mu, Allah ka sa a yi su lafiya a ƙare lafiya. Allah ka kare zubar da jinin al'umma da ɓata dukiyoyin al'umma a cikin wannan siyasa. Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari waɗanda za su bunƙasa harkar shari'ar musulunci a wannan jiha tamu da wannan ƙasa tamu baki ɗaya. Al-Fatiha. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.